Matsalar rashin jin daɗi a lokacin jima'i ko rashin gamsarwa. Rashin jin daɗin jima'i ko rashin gamsarwa yayin saduwa ko rashin jin sha'awa yayin da kuke saduwa, wanda ake kira da sexual disorder. Matsala ce wacce take kasancewa mutane wajen jin daɗin jima'i ko kuma gurin rashin jin jima'i. Hakan kuma yana iya samun mace ko namiji. Ku saurari wannan bidiyo tun daga farko har ƙarshe. Sannan muna roƙonku ku danna mana like, domin hakan zai ba mu ƙwarin gwiwan kawo muku sababbin darussa da suka shafi jima'i a musulunci. Daga ƙarshe ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin mu sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Matsalar rashin jin daɗi lokacin jima'i ko rashin gamsuwa. Hakan kuma yana iya samun mace ko namiji. Kaɗan daga abubuwan da suke jawo wannan matsalar akwai: na ɗaya, tilastawa yayin jima'i. Mutum baya ra'ayin yayi jima'i, a matsa masa dole sai yayi. Na biyu, matsalolin ƙwaƙwalwa kamar gajiya, damuwa, ɓacin rai da sauransu. Na uku, matsalar ciwon siga. Na huɗu, matsalolin ciwon zuciya. Na biyar, shaye-shayen ƙwayoyi. Na shida, yawan shan giya. Abubuwan da suke bayyana kana da matsalar sexual disorder, wato rashin gamsarwa ko jin daɗin jima'i. Na ɗaya, ƙarancin sha'awa ko rashin sha'awa baki ɗaya. Na biyu, rashin motsawar sha'awa. Saka ji kana son yin jima'i a zuciyarka, amma kuma za ka ji a jikinka babu wannan yanayin. Na uku, rashin yin inzali lokacin saduwa, shine ko da awa nawa za ka yi kana jima'i ba za ka kawo ba ko kuma ka gamsu. Na huɗu, jin zafi lokacin jima'i. Rashin sha'awa ga namiji yana iya sawa ko kuma sanadiyar ƙarancin hormones wanda ake kira da testosterone, wanda hormones shine yake bayar da sha'awa da kuzari, hatta ɓangaren samar da ruwan maniyyi. Ta ɓangaren mace kuma, takan samu wannan matsala idan tana da hormonal imbalance ko tana lokacin shayarwa, ko kuma idan mace ta daina ovulation da daina ganin al'adarta. Bayan wannan matsaloli kamar su hawan jini, ciwon zuciya, ƙwayoyi, yawan gajiya, damuwa, matsalar zamantakewar aure suna iya jawo wannan matsala da rashi gamsuwa ko kuma ɗaukewar sha'awa baki ɗaya. Saboda haka, domin magance wannan matsaloli, dole ne mutum ya ziyarci likita ta yadda za a gane ainihin abin da yake damunsa, sannan a ba da magani ko shawarwari. Allah ya sa mu dace. Abin sadaka a yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati. Sannan muna roƙonku ku danna mana like, sannan ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin mu sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Ga duk mai tambaya zai iya yi ta akwatin sharhi, wato comment.